Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah za mu yi muku bidiyo akan yadda mutum zai gano idan an yi hacking ɗin wayarsa. Wannan abu ne mai matuƙar amfani, ya kamata kowa ya kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Saboda wannan abu zai taimaka ma wajen ya kare ka daga hacking ko kuma abu, domin da dama a wannan lokaci mutane suna faɗa wani matsala. Za a iya turo wani link a email address ɗin mutum ko kuma a WhatsApp ko kuma a intanet ko a Facebook ko a sauran social media. Kawai mutum zai ga an turo da link, mutum na latsa link ɗin nan, shikenan sai a ce an yi hacking ɗin wayarsa. Duk abin da yake wayarka hackers ɗin nan za su sani, kuma za su iya accessing ɗin, ma'ana za su iya shiga cikin account ɗinka na banki su ɗebe ma kuɗi da sauransu. To ya kamata mutum ya kalli bidiyon nan, ya tsaya ya kalle ta, kuma ya san amfanin, ma'ana yadda zai kare kansa daga wannan babban matsala. So ba wani abu bane ba, bari mu shiga bidiyon namu, amma kafin nan kar ku manta da liking ɗin bidiyon nan. So farko dai za mu shiga Play Store kamar yadda kuke gani. Yanzu kun gan mu nan a Google Play Store. Muna shiga Google Play Store, sai mu zo nan, ga wani guri nan, bari in nuna muku gurin. Kun ga gurin? Ga wani guri nan mai layi layi guda uku, sai mutum ya latsa shi. Kana latsawa, kamar yadda kuke gani, ga wasu zaɓuka nan sun fito da yawa. So kawai sai ka shiga, ga wani guri nan, kun gani? Ga wani guri nan an sa Play Protect. Kun gani? Play Protect. Sai kawai ka latsa Play Protect ɗin nan. Kana latsa Play Protect, so zai fito da kai wani guri daban. Kun gani, nan ya fito da ku wani guri. Gashi nan, a nan ya sa "No harmful app is found" a nan. So yadda za ka gane idan an yi hacking ɗin wayarka ko ba a yi hacking ba, za ka shiga dai, kana shigowa Play Protect, za ka danna wannan gurin. Ga wani guri nan mai alamun kewaye haka, sai kawai ka latsa abin. Kun gani, da na latsa gashi nan ya tafi yin scanning, ma'ana yana bincike ne akan gabaki ɗaya wayata. Shin da akwai wani abu, ko kuma a'a, wani ya yi hacking ɗin wayata, ko kuma misali akwai wani application mai matsala wanda hackers ne suka ƙirƙira, ni na manta da daɗewa na je na yi latsa link ɗin, na yi download ɗinsa mai bi ba a Play Store ba, na ɗora a wayata, kuma daga baya ashe yana da matsala ban sani ba. So duk ta nan zai sanar da kai. Yanzu kun ga me ya rubuta min a nan? "No harmful apps found", ma'ana babu wani matsala, ba wani application mai matsala ko kuma wata matsala a cikin wayata. Shikenan, kana yin haka ka tabbatar lafiyar wayar ka lafiya ƙalau take. So wannan shine darasinmu na yau. Ina fatan yan uwa sun ji daɗin bidiyon nan. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, ina son in sani a gurin comment. Sannan da Allah ko manta da liking ɗin bidiyon nan. Idan kuma kai sabon zuwa ne wannan channel mai albarka, ko kuma kar ka manta da yi min subscribe da latsa ƙararrawa, domin da mun saki sabon shiri ya zama kai ne na farkon gani. Kuma da Allah yan uwa, kar ku manta da yin sharing ɗin bidiyon nan, domin su ma yan uwa da yawa suna nan ba su san wannan abu ba, domin su ma su sani su amfana. Na gode, naku Usman Fasaha, sai mun haɗu a bidiyo na.